Wannan abu da ya faru na gabatar da Aliyu bin Abi Talib a matsayin shugaban musulmi, ga mubaya'a da sahabbai suka yi da duk wanda ke a wannan lokaci. To an samu wani mutum a wannan lokacin, wani mutum wai shi Haris bin Nu'man Alfahari. Wannan mutum Haris bin Nu'man ina daga cikin waɗanda suke tare da manzo a wannan lokacin, shi ma sahabi ne. Wala ga ina masu cewa wai akwai wani hadisi manzo ya ce sahabi kan nujum bi kullin iktadaitum ihtadaitum, sahabbai na kamar taurari ne, kowanne ka koyi da shi za ku shiryu. To ga wani yana daga cikin waɗanda aka je hajjatul wada, aka yi hajjin man kwana da shi, aka dawo tare da shi. Manzo ya zo wannan guri saboda hassada tare da wannan mutum. Ku bincika sunansa, Harisu bin Nu'man Alfahari. Ya ga abin da aka yi, an gabatar da Aliyu bin Abi Talib, yana da hassada. Wataƙila akwai masu hassadan Ali da yawa, amma dai sun bar abin a zuciyarsu, ba su fito da shi fili ba. Amma shi da aka yi wannan sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai yake cewa da Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin wannan abin da ka faɗa na cewa mu bi al'amura ɗin abin da ka bayyana ɗin nan, kai ka zo da shi ko kuma Ubangiji ne umarce ka? Sai shi kai Muhammadu, ka zo ka ce mu imani da Allah, mun yi. Ka ce kai annabin Allah ne, mu imani da kai, mun yi. Ka ce mu yi sallah, mu yi zakka, mun yi, muna yi. Ka ce mu je haji, mun je haji. To duk wannan bai ishe ka ba, sai kuma yanzu ka ɗauko ɗan baffanka, sirikinka, ka zo ka ce da mu ya zama shugabanmu. Shin wannan umarnin daga Allah ta'ala ne ko kuma daga kai ne kake son ka allantar da Ali a kanmu? Ya Allah, ka duba fa, wannan wai sahabi ne fa, sahabi ne yake wa manzo irin waɗannan gatse-gatse din. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahibul akhlaqil hamida, wa innaka la'ala khuluqin azim, sai ya tabassumi, ya murmushi, sai ya ce to Harisu, wannan abun da na faɗa ba daga gare ni ba ne, Ubangiji ne ya umarce ni na yi kuma na aiwatar. To wannan Harisu ɗin, ku dubi inda matsalan hassada take. Wai maimakon ya tuba ya kaskantar da kai, tunda ya ji magana daga mutumin da la yantiqu anil hawa, manzo wanda baya magana son rai, ba sai ya kaskantar da kai ba in sahabi ne na hakika. Amma sai ya ce to Allah ne ya ce ka yi, eh. Manzo ya ce Allah ne umarce ni. Sai ya ce to shikenan. Sai ya daga hannunsa sama, ya dubi sama, ya ce to Ubangiji, abinda Muhammad ya faɗa ya ce kai kace, to in haka ne abin gaskiya ne, kai ɗin ne kace, to abin da ya kamata ka yi, la ilaha illallah. Sai ce wai idan har gaskiya ne Allah kai ka umarci Muhammadu ya sa Ali ya zama shugabanmu, to ka buɗe ƙasa ta haɗiye mu. Ko shi da kansa shi dai Harisu ɗin ya ce wai Allah ka buɗe ƙasa ta haɗiye ni, ko kuma ka sauko min da azaba daga sama. Ka dubi wani wawan mutum sha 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 mara azanci. Maimakon in ma wani abu ne zai tambayi Allah, ya ɗaga hannun sai ce to Ubangiji, wannan abun in kai ne ka umarci annabin nan ya faɗa dangane da mu bi Ali, to Allah ka shirya da mu, ka sa zuciyarmu ta karɓi wannan abun hannu biyu. Maimakon ya nemi shirya, wai sai ya nemi azaba. Ka dubi aikin hassada, aikin hasada, mutum mai hasada shi ke ruguza kansa da kansa. To malamai duk mafi yawa malaman tafsiri suka ce to wannan abun da yi ba Allah ya tambaya ba, ya ce in shi ne ya ba da wannan umarnin, to Allah, wasu malaman ma cewa suka yi cewa wai ko dai Allah ta'ala ya jefe shi da duwatsu daga sama, ko kuma Allah ya sauka masa da azaba mai raɗaɗi.
To shine Allah subhanahu ta'ala ya sauko da aya sugudun daga ƙur'ayin ƙur'ani: sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij. Allahu akbar. Ubangiji subhanahu ta'ala yana kishin manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan wanda a bisa zahiri ake kiransa shi ma wai sahabin annabi ne, yana yin wannan addu'ar. Ubangiji subhanahu ta'ala shine ya sako da wannan aya, yake cewa to wani mai tambaya yayi tambaya, sa'ala sa'ilun, amma wace irin tambaya? Bi azabin waqi'. Ya tambayi wai a sauko da azaba mai saukowa a kansa. To Allah ya ce to lil kafirina laysa lahu dafi. Wannan azabar da ya tambaya ga ta nan tafe, kuma babu wanda zai wato ya iya kare wannan azaba din daga kafirai. A nan za mu yi wani tsokaci insha Allah a cikin wani shiri namu na gaba, mu ga cewa yanzu yanzu nan ga aikin hassada ya tanin ya jinkirta ya mayar da wani sahabi a wani 'yan lokuta kankani, 'yan wasu mintuna kankani, ya fitar da shi daga addinin, ya mai da shi kafiri. Hassada, hassada. Kuma gashi nan mu duba cikin littattafai, mu duba Qur'ani, mu duba tafasir din tafsirai mu gani. Lil kafirina Allah ya ce laysa lahu dafi' min Allah, daga Ubangiji ma'abocin tafarkai. Allah kuma aka ce a take a gurin Allah ta'ala ya jeho azaba daga sama ta toye wannan mutumin a gurin, ya rududduge, ya zama kamar ba a yi shi ba. To wannan bai isa ishara ba ga duk wanda yake yin fito na fito da manzon Allah? Bai isa ishara ba ga duk wanda yake fito na fito da Aliyu bin Abi Talibin alayhi salam? Bai isa ishara ba? To in mutum yana izgilanci, ya ƙi bin tafarkin annabi, ya ƙi bin wilaya ɗin Ali alaihi salam, ya ga yana bacci lafiya, yana kwana lafiya, to wannan kada ya yi murna. Allah ya gama magana, wa umli lahum inna kaidi matin. Allah ta'ala yana nan, inna rabbaka labil mirsad. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Duk waɗannan akan irin waɗannan waɗanda suke fito na fito da Rasulullah, annabi ya ba da umarni su kibi. To Allah ta'ala an sun ga suna bacci lafiya, to yana nan akwai ranar ƙin dillanci, ba farkon ba, ƙarshen.